Tashe wata al'ada ce da al'umma kan gudanar da ita a lokacin azumin watan Ramadan, wadda akan fara aiwatar da ita a ranar 10 zuwa 11 ga watan azumin.
Mama ta yi yaji, ku taro ta. Ɗan acaɓa ban hau. Ku taro ta. Ya ka ɗan acaɓa.
Tarihi ya nuni da yadda mutane suke gudanar da wannan al'ada ta tashe, ta yadda za ga yara ƙanana maza da mata cikin suturu nau'o'i daban-daban da suke bayyana wata ɗabi'a da halayya wadda ke kunshe da wani muhimmin saƙo. Irin wannan wasanni na tashe da al'umma kan yi kan taimakawa wajen nishaɗantar da al'umma, musamman a lokacin da aka kammala buɗe baki bayan kammala sallar asham wato tarawih. To koya masana suke kallon tashe da asalinsa? Tambayar kenan da muka yi wa Malama Zainab, shugabar sashen nazarin harshen Hausa na kwalejin shari'a ta Malam Aminu Kano wato Legal.
Sunana Zainab Umar Sale Tifi, shugaban sashen Hausa ta kwalejin Kano Aminu Kano da ke nan Legal. Tashi ya samo asali ne bayan shigowar addinin Musulunci ƙasar Hausa. Lokacin da addinin Musulunci ya shigo ƙasar Hausa, daga nan aka samar da tashe. Galibi tashe akan yi shi ne domin a taimakawa jama'a bayan an sha ruwa su samu nishaɗi. Kasa idan an sha ruwa akan gaji, to mutane sukan samu karsashi da nishaɗi sai su wartsake a wannan lokaci. To dalilin da ya sa kenan aka samar da tashe, saboda bayan an yi sha ruwa an je an yi sallan asham an dawo, ba abin da za a yi sai jama'a ya kasance duk sun kwakwanta, kowa ya gaji. Amma daga an fara yin waɗannan wasanni sai sa jama'a sai su watsake su samu su ci gaba da yin ibada a kan lokaci. A al'adance za ga dama a da lokacin babu kayan kallo haka irin su TV da su bidiyo su satellite da ake da su, jama'a idan an sha ruwa ai a waje guda suke tare suke zama. Amma yanzu ga saboda yawaitan waɗannan abubuwan kuma da makarantun islamiyoyi na yara za su tafi su je su yi karatu, kuma su ma manya dai akalla dai wasu za su tafi gidan ƙwallo da sauransu, shi yasa za ka ga waɗannan abubuwan suka ja baya. Amma da za ka ga kafin shigowar waɗannan abubuwa su yawaita haka, za ka ga cewa tashe ita ce hanyar da take bi wajen sa mutane su samu nishaɗi kuma su watsake a cikin jikinsu. Da akan yi tashe ne abubuwa da suka danganci al'umma, abubuwan da suke faruwa a cikin al'umma akai haka ake yi. Misali kamar akwai tashen malama ga kuɗin toshinki, a za ce ban kaɗa lefe na ki saka ban bani jin kira sai na yi sallah. Yana nuna mana cewa yadda sallah take da muhimmanci. Idan ana sallah duk abubuwan da ake kawowa aka ce ba za ka yanke sallan ka tsaya ka saurari wannan abu. Kaga dai abin nan lefe ai na da muhimmanci ko? Yawwa, to amma saboda muhimmancin sallah, a nuna cewa sallah tana da muhimmanci, sai sa cewa take cewa to ban kaɗa lefe na ki saka ban bani jin kira sai na yi sallah. Wannan kenan. Kuma akwai tashe da ake yi na ga Maryama ga Daudu. Ita ma wannan yana nuna mana yanayin yadda matan Hausawa suke ladabi wa mijinsu. Idan sun zo za su kawo musu abinci, za su durƙusa, za su gaishe shi, su durƙusa, su kawo masa ruwa, su kawo masa abinci, su ga masa su mai duk waɗannan abubuwa yana nuna yadda mata suke ɗawainiya a cikin gida tare da mazajensu. Wannan yana nuna irin kyakkyawar alaƙa da ke tsakanin ma'aurata da kuma girmamawa da kuma yabawa juna da ake yi. Na ce Maryama ga Maryama ga Daudu, ya ce dare yaro Maryama, ke Maryama ba shi ruwa, za ta ɗauko ruwa ta zo ta durƙusa a kwanon sha ta bashi, ba kamar yanzu za a ɗauko a roba ko a leda fiye wuta a miƙa ba.
A bisa la'akari da al'adar Hausa, musamman a jihar Kano, a duk ranar 9 ga watan azumi, Sarkin Tukurwa yakan saka tuta. A ranar 10 ga watan azumi, na Lako kan je domin ɗaukar tutar. Mun ji ta bakin Tasiu Sarkin Tukurwa, wanda ya mana ƙarin bayani game da asalin tutar da ake sakawa.
Sunana Muhammadu Tasiu, Sarkin Tukurwa Kano. Eh to, gaskiya tarihin sa tuta ta Lalako gaskiya shekaru ne masu dama. In fi shekara akalla shekara wajen 100 kenan ana abu ɗaya. To kuma da muka taso dai ana sawa. Muna tasowa da asuba sai muga da safe kai za mu ganta. To da asuba to sarkin da Tukurwa da yake gidan, to duk lokacin da aka ce 10 ga azumi yayi, to a washe garin za a tashi da ita da tutan nan. Sai ko a ga tuta kowa zai ga ganta. Yauwa. Zamanin shi Lalakon kamar ya daina hawan Lalakon da yamma, to da ya zo zai tsaya a nan ƙofar Sarkin Tukurwa ya yi kiɗa, ya yi kiɗa, a yi addu'a kuma, to ana cire ta kuma, to shi kenan an buɗe tashe kenan.
Shi ma Auwal Sarkin Nalako ya bayyana tashar talabijin ta Rahama yadda ya samo asalin sunan Nalako da ma yadda suke gudanar da fita a duk shekara.
Sunana Auwal Sani.
Wanda ake laƙabi da mai sarauta shine ake ce mu Auwalu Sarki na Lako, Sarkin Gwauron Kano, wanda da ba a ƙarƙashin masarauta take ba. To yanzu kuma daga bisani lokacin Sarkin Kano Maje Karofi shine ya dawo da ita ƙarƙashin masarauta. Da dai masu kiɗe-kiɗe ne haka kawai a gari, masu tashe da shauransu. Shine aka zaɓi guda ɗaya aka yi masa shugaba, ya zamanto shine shugaban masu tashe na Kano, shine ake kira Sarkin Gwauro. Ita kuma na Lakon wata baiwa ce ta sarki lokacin Sarkin Kano Abbas, inda aka samo Lakon. To ita sunanta Lako, mace ce, baiwa ce ta sarki. To kuma akwai wasanni da suke yi, duk irin wasa ba wanda take nishaɗi take fitowa ta yi kallo sai in Sarkin Gwauro ya zo. To shine sai ake ce mata, ake cewa Sarkin Gwauron na Lako. To shine ma'ana inda aka samo na Lakon da abin da ake gaya Sarkin Gwauro haka. Eh, akwai tun tale-tale daman shi wasan tashe abu ne wanda yake daɗaɗɗe a ƙasar Hausa. Duk ƙasashen nan namu na Hausa ana yin sa. To kuma ya kasance a Kano su sun saboda suna fin kowa riƙon al'adu namu na gargajiya. Ita ko al'ada in bata saɓa da addini ba, riƙonta ba laifi ba ne. Domin in ka kula da su waɗanda ake bi ga Turawa da Larabawa, suna da al'adunsu na dubunnan shekaru. Yauwa, in dai bata saɓa da addinin da kake kai ba, to ba laifi ba ne. To shine sai ya kasance shi wasan tashe ana yin sa in azumi ya kama ya kwana 10. To mu ma muna kan wannan al'ada ta in azumi ya kama ya kwana 10, akan ran 9 ga wata akan je a kafa tuta a nan ƙofar gidan Sarkin Tukurwa da ke kasuwar Kurmi. An je an kafa wannan tuta, to kashe gari da safe ta waye gari shine 10 ga wata. A ƙasar Kano duk wanda ya ga wannan tuta ya san azumi ya kwan 10. To in ya kwana 10, to sai da yamma ake yin wannan hawa wanda ake cewa hawan 10 ga wata, hawan kamo gwauro, hawan fidda tuta, hawa ne na ba da izinin yin tashe a duk jihar Kano. Gaskiya ne, a yanzu ma ba a shirya za a fita ba, saboda a shekarun baya an samu saboda faɗace-faɗacen yara na daba, ga security, ga 'yan sanda, ga komai, amma ba sa iya imma yara, suna yawan faɗace-faɗace. Shine a wannan lokaci mai girma Madakin Kano Sani Sarki Yola ya gaya sarki ga abin da yake faruwa, mai martaba Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa. To ya gaya masa shine ya ce ana yawan fitine-fitine a hawan nan da Sarkin Gwauro na Lako yake yi na 10 ga wata. To shine sai aka dakatar da abin. To tunda aka dakatar da abin kuma ba a samu damar sake yi ba, saboda an ka kula garin namu bai zauna yadda ake buƙata ba har hazai yanzu. To shi ne sa ba a yin wannan wasa na hawa 10 ga wata, amma hawa ne mai kyau da ake yin sa na al'ada, wanda kuma yake ba da nishaɗantuwa ga su sauran jama'ar gari, tunda har wasu mutane suna zuwa daga wasu jihohi kallon wannan wasa, tunda abu ne ake yin sa daga ƙarfe 3:30 zuwa 6 na yamma, an yi an gama. To kuma wannan fitine-fitine ne da yara suka shigo da shi na garin nan. Ka san abin garin nan, duk abin da aka ce za a yi taro, ko dangane da hawan sallan ma kuna gani wani zubin sai sarki ya gama hawansa ya shiga gida, haka kawai yara su zo su kama faɗace-faɗace. In taron addini ne an yi an gama an tashi su kama faɗace-faɗace. To sai dai addu'a Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a garin nan, Allah ya kashe mana wannan harka ta daba.
Haka kuma dai mun ji ta bakin wasu daga cikin dattawa wanda suka bayyana mana yadda tashe yake a shekarun baya.
Shi tashe, ainihin tashe daman wata iri wannan ake yin tashe. In aka ce wata ya kama, azumi ya kwana 10, to ake tashe.
Tashe da ake yin sa na yawan rai, ko bai ka gani an yi, Allah ne ya kawo shi, ko bai ka ga ba a yi ba, Allah ne bai yi ba. Ana tashe a yini ane na yi ana tashen idan wata ya kama, idan aka dinga sai wata ya mutu. Eh, sai wata kullum sai an yi da manya da yara duk ana yi.
Amma ba a, sannan ba a wannan yanke-yanken, ba a wannan kashe-kashen. Sannan muna zauna lafiya hayya ake yin abin nan. To ka duba ka gani yanzu, yan fashi, yara suna ana kwankwasa a je a dinga dukan mutane. A dinga dukan mutane yanzu kwana a waje ma sai Allah ya yi. To da ko da za a kwana ana kiɗa da mairama da a yi maza da mata suna shiga, mata suna shiga rigar maza, maza ma suna shiga kayan mata, ana wasa ana dariya. To, me za a ce ne?
Wanne kika yi?
Wanne? Mairama ga Daudu.
To, ya yake shi kuma?
Ga 'yan mata sai a ba su kayan maza, kayansu na kwanuka da kwanukan sha da kwanukan ci. Ita kuma yarinya a yi mata kwalliya, a ɗauko tabarma ake shimfiɗa mata. Dama idan an je sai a shimfiɗa tabarman nan, sai a daga Mairama ga Daudu, raye Allah magani ga Mairama ku da rifiya, a dinga yi, a dinga, dan Allah ki dama furan nan, dan Allah ga Maira, ga tuwo a bayar, duk ana yin haka. Wallahi ana yin haka.
Daga cikin wasannin tashe da ake gudanarwa a lokutan baya sun haɗar da macikule, kayan rawa kai malam, kayan rawa ban yi ba, ko da ɗan hatsi ga zabo zai mutu kurket, zan buga kar ka buga birin Kano na magana, iya ina za ki ne kishiya ce ta ishe ni ko zanen ban ɗaura ba, mai ƙiriniya iye wa ya sa ka ne baba da sauran wasannin da ake gudanarwa a lokacin baya. Masu iya magana na cewa kowa ya bar gida gida ya bar shi, kuma kowace al'umma kan yi tunƙaho da kuma alfahari da al'adunta matuƙar bai saɓa addininta ba. Rahoton kenan Bashir Idris Ungwaggo ɗauke da shi.
Kutarota! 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 Zana baka. Kutarota! Ai uban ne ba shi da kirki.
Ba wanda zai gane.
Baya ba.
Kwarkwatar ta haka. Mama ta yi yaji. Mama ta yi yaji. Kutarota!
Ɗan acaɓa zan hau.
Kutarota!
Ya ka ɗan acaɓa.
Kutarota!
Zo ka kai ni bata.
Kutarota!
Za na baka sisi.
Kutarota!
Ai uban ne ba shi da kirki ko kuɗin kitso baya.
Ki dinga sosa.